Muna maka lale marhaban da shigowa Express Radio a karo na gaba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'umma ta jihar Kano da kuma maƙota da waɗanda suke sauraron mu a Najeriya gabaki ɗaya da waɗanda suke sauraron mu a manhaja ta zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya a cikin al'amuran mu'amalolinmu da siyasarmu da zamantakewanmu da mutuntakanmu. Allah mun gode maka, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma domin ni'imar da kai mana. Allah ba ƙoƙarinmu ba ne, ba iliminmu ba ne, ba basirarmu ba ce wacce ka ba mu nasara a kusan sati na ganin kusan na biyu kenan da ka tabbatar da bawanka mai girma shugaban ƙasa mai jiran gado Ahmad Asiwaju Bola Tinubu tare da mataimakinsa Kashim Shettima. Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana masu albarka. Allah ya kiyaye mana su, Allah ya tsare mana mutuncinsu, ya tsare mana mutuncin 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya da duk inda musulmi suke a duniya. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin su don darajar sunayenka. Allah muna tawassali da sunayenka tsarkaka. Allah ga zaɓe ya taho wanda za a yi shi ranar Asabar jibi kenan. Ya Ubangiji, kada ka ba mu da iyawanmu. Allah ka ba mu nasara akan waɗanda ba sa son a zauna lafiya. Allah yanda ka ba mu nasarar baya, Allah Ubangiji mun san baka bacci domin kai Al-Aziz ne, Al-Ghafur ne, Ar-Razzaq ne. Allah kai ne lam yalid wa lam yulad. Muna tawassali da sunayenka, Allah ka ƙara ba mu nasara a wannan zaɓen gwamna da za a yi a tsakaninmu da 'yan Kwankwasiyya da kuma mutumin da yake da mutunci, yake da kima, yake son ya kare mutuncin jihar Kano, ya kare mutuncin addininmu da kasuwancinmu da sarakunanmu da talakawanmu. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Nasiru Gawuna ya zama gwamnan Kano da yadda ka subhanahu wa ta'ala. Muna dogaro gare ka, mun san cewa duk abin da ka yanke ka ce zai zama, zama yake yi. Allah Ubangiji, yanda ka mai da Ahmad Bola Tinubu shugaban Najeriya, Allah ka mai da Nasiru Gawuna gwamnan Kano ranar Asabar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu yi zaɓe lafiya mu ƙare lafiya.
Kwamanda, kana tare da jam'iyyar APC daga ƙasa zuwa nan jihar Kano, wanda an hau an sauka maganganu kala daban-daban. Ƙarshe dai gashi an ga shugaban Muhammadu Buhari da bakinsa yana cewa a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Kusan a iya cewa a duka 'yan takarar gwamna na jam'iyyar APC a ƙasa ba a ga wanda shugaba Muhammadu Buhari ya yi faifan bidiyo da kansa sukutum da guda yana cewa a zaɓe shi ba sai Gawuna. Gawuna ba zai iya kaiwa ba ne sai shugaban ƙasa ya sa baki.
To a kullum ana son mabiya su zama masu biyayya ga shugabanni. Wannan ya ɗauko tarihi tun daga kan addinin Musulunci har ya zuwa kan addinin Kirista. Idan ana so a zauna lafiya, watan kowace ƙabila ba ta iya zama lafiya ba tare da shugaba ba. Tsarin Allah ne wannan. Shi yasa shugaba Muhammadu Buhari in yayi wannan babu laifi, yayi koyi da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama, domin ma'aiki zaka ga ina da sahabbai, ina da kwamandoji mayaƙa, sannan yana da aminai, sannan kuma ina da masu taimaka masa akan harkoki na yau da kullum, sannan kuma har akwai mutanen da suke ganin cewa kuskure ne manzon Allah yi magana a fatali da ita. Zaka ga tun farkon duniya akwai wannan. To don haka tunda shugaba Muhammadu Buhari ai shugaba ne kuma mutumin kirki ne, kowa ya shaida shi wajen amana da mutuntaka da riƙe amanar da Allah ya bashi ta al'umma. Don haka idan ɗansa ya je wajensa ko ƙaninsa ya sa masa albarka, ba gajiyawa ba ne. A'a, neman albarka ga magabata ya zama ga mutumin kirki ya zama sunna. Don haka Nasiru Gawuna ba wai iyawa ne ba zai ba, domin iyawar Allah muke nema a cikin al'amuranmu. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya nufi shugabanmu shugaba Muhammadu Buhari isa Nasiru albarka, ba don wani abu ba, saboda Nasiru mutumin kirki ne, Nasiru mai amana ne kamar Buhari, Nasiru mai haƙuri ne kamar Buhari, Nasiru mai juriya ne kamar Buhari, Nasiru mai girmama mutane ne kamar Buhari, ya girmama 'yan kasuwa.
Ya girmama sarakuna, ya zo ya girmama malamai, ya girmama mutanen gari. To don haka muna godiya shugaba Muhammadu Buhari da Allah ya nufe shi ya zo ya ce a zaɓi Nasiru, kuma dukkan mutanen kirki aƙilai waɗanda suka san ciwon kansu da mutuncin kansu za su fito su zaɓi Nasiru Gawuna, ba don wani abu ba, saboda Nasiru Gawuna ya cancanta dukkan abin da ɗan takara yake cika mutumin kirki, Nasiru yana da shi. To wannan shi yasa kaga cewa shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya saka masa da alheri, kuma in Allah ya so ya yarda mutane, mu mutanen jihar Kano mun ansa kiran shugaba Muhammadu Buhari wannan Allah ya nufe shi ya faɗi wannan magana. Ka san komai dabararka, komai basirarka, mutuƙar Allah baya tare da kai, to duk basirar sai su toshe. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara mana zaman lafiya, kuma Nasiru Gawuna insha Allah ran Asabar mun ci zaɓe an gama, domin duk mutanen da suka san ciwon kansu, waɗanda suke son zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da jihar Kano, ba za su zaɓi waɗannan mutanen 'yan Kwankwasiyya ba, saboda muna son zaman lafiya. Ka san ita duniya gaba ɗaya idan babu zaman lafiya, za ka ga cewa babu abin da yake gudana, komai kullewa yake, addini kullewa yake, kasuwancin kullewa yake, zamantakewa kullewa take, sannan mutane su shiga firgici, su shiga tsoro, su shiga zalumi irin na rayuwa. To amma idan da zaman lafiya, ba sai ka ba al'umma jari ba. Ɗan kasuwa zai tafi kasuwarsa yi ta cikin annashuwa da farin ciki, manomi zai tafi a cikin farin ciki ije i noma, mai sana'ar hannu zai yi, sannan matafiya waɗanda suke fatauci za su je su yi fatauci ba tare da tsangwama, ba tare da fargaba wani zai tare ka akan hanya ya illata ka ba ko ya ƙwace maka dukiya. Shi yasa zaman lafiya shi da kake ganin sa shine tushen rayuwar ɗan adam a duniya tunda Allah ya halicci duniya. Shi yasa kuma bijirewa tana kawowa asara mai yawan gaske. Idan ka duba shaiɗan, zaka ga limamin mala'iku ne a cikin aljanna, amma da i bijirewa dokar Allah akan yi wa Annabi Adam watan sujada, yace ba zai yi ba, domin ba yanda za a yi mutumin da aka yi shi da yumɓu da shi da aka yi shi da hasken wuta a zo ce yi masa sujada. To wannan ta sa shaiɗan sai Allah ya fushi da shi, ya la'ance shi, ya ce kuma har duniya ta tashi ba kai ba rahamata. To shi yasa kaga kenan watan biyayya da girmamawa ina kawo ɗan adam ya cimma burinsa duniya da lahira. Kaga shaiɗan sai Allah ya fito da shi daga aljanna, ya zo ina gararan ba har ya zuwa yanzu, sannan ya yi alwashin dukkan wasu bayi wanda suke 'ya'yan Annabi Adam, to shi da su ne, sai ya yi ƙoƙarin ya hallaka su. Allah ya ce baka isa ba, sai dai ka hallaka waɗannan na hallaka, amma wannan na shiryar baka isa ka gurɓata su ba. To kaga wannan ina nuna cewa biyayya tana da muhimmancin gaske. Yau ga Annabi Adam ya yi biyayya, yau duk wanda yake a raye a duniya daga tsatson Annabi Muhammad, daga tsatson Annabi Adam ya fito. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk mun fito daga tsatson Annabi Adam, da Yahudawan da Kiristocin da Musulmin da waɗanda ma ba su yarda da addinin ba, duk a tsatson Annabi Adam muka fito. To kaga biyayya tana da daɗin gaske, amma bijirewa ɗan adam ka ce kai baka son zaman lafiya, ba abin da yake kawowa illa ladama, kamar ladamar da 'yan Kwankwasiyya za su yi nan gaba wajen rashin biyayya, wajen rashin mutunta al'umma, wajen rashin girmama malamai, da rashin girmama sarakuna, da rashin girmama 'yan kasuwa, da rashin girmama sauran mutane. Saboda menene? Kaga kenan watan tun daga lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam zaka ga biyayya tana kawowa nasara a dukkan al'amura.
Yau wa'azi fa kake, Kwamanda.
Ba magana ba, ai duk wai da yake mu musulmi ne, ya kamata mu zama mu muke kishi da addinin mu na musulunci, domin Ubangiji bai mana saka ba, ya tabbatar mana da komai a Alkur'ani, ya aiko mana manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ya zo da hadisai ingantattu yadda mutum zai yi rayu. Dama ita rayuwa in ka haɗa ta da addini da hankali da basira da tunani, to takan fitar maka da alƙalima na nutsuwa da tunani mai kyau da girmama al'umma da girmama Allah subhanahu wa ta'ala da girmama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Abin da 'yan Kwankwasiyya suka rasa kenan, suna ganin su tashin hankali shi zai jawo a ji tsoron su, shi zai jawo a jefa musu ƙuri'a, bayan ba haka bane, saboda mutane kansu ya waye. Duk mutumin Kano wannan isan mutuncin kansa, isan kimar kansa, talakawa da suke da 'ya'ya da aka bijirar da su.
Ba sa musu biyayya. Yau an wayi gari kai da ɗanka, amma gaba ɗaya tarbiyyarsa tana hannun wani mutum wanda babu maganar da zai sai ta wannan mutumin, kuma wannan mutumin za ka ga ba karatu yake koya musu ba, ba kuma ɗabi'a ce wacce yake da ita wacce za su koya ballantana su ƙaru da ita a rayuwarsu. Ba kuma mutum ne mai tunani mai zurfi wanda zai ce ai da dukiya da ɗa babu wannan isan mai morata banda Allah Subhanahu wata'ala. A'a, Kwankwaso bai san haka ba, amma sai ya ɗora su akan wata aƙida tasa ta biyan buƙatar kansa shi shi kaɗai. Wannan in buƙatar ta biya, ina tabbatar maka daga shi sai 'ya'yansa. Kuma duk shirin da za ka yi da Rabi'u Musa Kwankwaso, matuƙar ba buƙatarsa ce a gaba ba, to ba zai taɓa yadda da wannan shirin ba, sai ya rusa shi. Sannan duk mutumin da yake ganin cewa duk duniya ya fi kowa basira, ya fi kowa hankali, ya fi kowa tunani, ya fi kowa yanke hukunci, masu basira, masu tunani, waɗanda suke da ƙwaƙwalwa idan sun kawo shawara ba zai taɓa ɗauka ba, amma ku dole ku ɗauki tasa, to wannan mutumin ba shugaba ba ne. Ya kamata duk mutumin da isan hankalinsa, i mallaki hankalin kansa, i kiyayi wannan shugaba. To Rabi'u Musa Kwankwaso ina daga cikin irin waɗannan shugabanni da ba sa yadda da ƙaddara, ba sa yadda da mutane su ba su shawara sai abin da suka yanke hukunci. Shi yasa ka ga cewa duk ɗan Kwankwasiyya ba shi da biyayya ga shugabanni.
Amma akwai shugabannin da su kuma ake ba su shawarar su karɓa kuma su bagarar da ita a fuska, a nuna sun karɓa, kuma ka juya ka ga ba su karɓa ba.
To wannan ina ganin wannan shugabannin watakila tunaninka ne ko kai ka san su, amma ni ban san su ba. Duk shugaba da ka sani, kowane irin shugaba ne, dole ne ya karɓi shawara ta mutanen arziki. Malamai za su zo su haɗu uwa inda Ganduje yake neman malamai, idan wani abu ya zo ya ce menene mafita, su taru su kawo masa mafita kuma ya ɗauka. Sannan in wani abu ya faru na farin ciki, ina tara malamai ya ce ya za a yi, su ce ga abin da za a yi. Ganduje ina ɗauka. Kaga kenan ya bambanta da Rabi'u Musa Kwankwaso wanda baya yarda da shawarar malamai, baya yarda da sarakuna, baya yarda da dukkan wasu mutane ma da Allah Ubangiji ya halicce su, Allah ya ce su ne waɗanda za a bi domin a samu mafita. Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa yarda da wannan ba. Sai ya bani mamaki. Ran nan sai na je yana cewa wai ai suna da labarin za a zo a yi musu rigin. Don haka kuma Maguɗi, muna da labarin za a zo a yi mana maguɗi.
Maguɗi kenan.
Yanzu dan Allah, idan Rabi'u Musa Kwankwaso ba ya karaya ba, yanzu a Kano waye aka san yaransa suke da irin wannan overvoting ɗin? Sai yaran Kwankwasiyya. Su ne suke zaɓe sau biyu, sau uku, sau huɗu, har sau biyar, har sau shida suna yi.
Da wannan BVAS ɗin ma?
Da wannan BVAS ɗin ma sun yi. To kuma ka zo kana wani ihu saboda ya karaya ne, ya san cewa da yadda Allah Subhanahu wata'ala ba zai kai labari ba, domin ai ita wannan kokawar kokawa ce tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya, kokawa ce tsakanin masu amana da marasa amana, kokawa ce a tsakanin mutanen kirki da marasa kirki, kokawa ce a tsakanin mutanen da suke son ci gaban Kano da waɗanda suke so su lalata Kano, kokawa ce tsakanin waɗanda suke so su gyara tarbiyyar 'ya'yan talakawa da waɗanda suke so kuma su bijirar da 'ya'yan talakawa, kokawa ce ta waɗanda suke son zaman lafiya da kuma waɗanda ba sa son zaman lafiya. Don haka duk ɗan jihar Kano ya san ina zai je ya jefa ƙuri'arsa ta masa amfani. Wannan shine magana ta gaskiya, don ba za mu ringa zama hankakin takara ba, mu ringa bin yarima muna shan kiɗa. In dai waɗannan yaran 'yan shekara 19, 20, 25, mutuƙar waɗanda aka wanke a ƙwaƙwale ne a cikin Kwankwasiyya, to ina tabbatar maka duk abin da za su zaɓa ba zai zama alheri ga mutanen jihar Kano ba, domin sai mutum ya san mutuncin kansa, ya san kimar kansa, sannan yake kare mutuncin al'ummarsa ya kuma tsare mutuncin al'ummarsa. Amma mutumin da yake tafiya kamar mutum ne da yake cikin daji kuma ɗimuwa ta zo masa, bai san gabar ba, bai san yamma ba, bai san kudu ba, bai san arewa ba, haka waɗannan 'yan Kwankwasiyya suke. Don haka mutanen Kano aƙilai masu hankali waɗanda suke so su sayi mutuncinsu da wannan ƙuri'ar, domin yanzu idan talakan jihar Kano ya kuskura isai azabar siyasa, i zaɓi 'yan Kwankwasiyya da ƙuri'arsa, to dukkan abin da i janyo masa wannan shine ya saya. Don haka hannu maɗebin miya, idan ka ɗebi miya mai daɗi hannunka ne, idan kuma ka ɗebi miya marar daɗi hannunka ne.
Don haka muna fatan mutanen jihar Kano, mata da maza, manya da yara, ku fito domin mu ceci kanmu kuma mu karɓi kanmu daga hannun waɗannan mutane da ba su da tarbiyya. Mu fito mu zaɓi zaman lafiya, mu fito mu zaɓi kasuwanci, mu fito mu zaɓi girmama manya, mu fito mu zaɓi kada a cire mana sarakunanmu masu mutunci. Waɗannan mutanen, ina gaya maka, in dai suka hau, tabbas sai sun cire sarakuna. Saboda ba don wani abu ba, za ka ga zuwan watan sarkin da aka tsige, za ka ga shi zai kawo maka manufa ta cewa waɗannan mutanen suna nan akan aƙidarsu, domin su suka je suka taro shi fiye da kowa. Su ne kuma suke ƙalubalantakar sarakunan nan masu albarka da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa. To kaga matuƙar muna so mu tsira da mutuncin kanmu, muna so mu tsira da mutuncin 'ya'yanmu, mu tsira da mutuncin addininmu, mu tsira da mutuncin kasuwancinmu, mu tsira da mutuncin mu'amalanmu, mu tsira da mutuncin tarbiyyar yaranmu ta komo daidai yanda ake so, to babu mafita illa mu zaɓi Nasiru Gawuna. Amma matuƙar muka zo wasu daga cikin mu tsautsayi isa suka bi kururuwar shaiɗan suka zaɓi watan Kwankwasiyya, to duk mutumin da i goya kare shi zai san yadda zai da yan bakinsa. Domin ina tabbatar maka ajandar su mutane ne da ba sa son ci gaban jihar Kano, mutane ne da suke watan gaba da waɗanda Allah ya rufa asiri yayi wa arziki, mutane ne da suke gaba da masu ilimi, malamai, domin su malamai ba komai ba ne a wajensu illa malamin wannan yake da kima da mutunci wanda zai ce ina ra'ayinsu. Kuma duk ranar da ka daina ra'ayinsu, ko waliyi ne kai, sai sun ci mutuncinka, sun tozarta ka. Saboda abin da yasa akwai hujjoji. Mai gidansu da kansa yake cewa duk malamin da ya hau kan mumbari ya gaya mana ba daidai ba, za mu hau kan mumbarin siyasa mu kutuntume shi. Wannan Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa ya faɗi wannan. Sannan yaran cikinsu suke cewa duk mumbarin da ya hau ya faɗa wa talakawa gaskiya cewa su zaɓi alheri, su zaɓi zaman lafiya, su zaɓi mutuntaka, wallahi wannan mumbarin tebur ɗin wannan ike sai da ƴarmu a waje ya fi wannan mumbarin mutunci.
Ba dai mumbarin da ya faɗa wa talakawa gaskiya ba, kwamanda, mumbarin da ya hau tebur na mumbarin addini kuma yake maganar a zaɓi wanda yake ra'ayi suka ce.
A'a, to shi ba shi da ra'ayi? Shi malamin ba shi da ra'ayi?
Amma a cakuɗa addini da siyasa misali.
Ina zuwa tukunna. To ai idan baka cakuɗa addini da siyasa ba, ka zama mahaukaci. Siyasar mu addinin mu. Kuma waye shugaban siyasa ne? Waye likitan likitoci? Waye ifi kowa amana a bayin da Allah ya halitta? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ne shugaban siyasar duniya. Shi ya zo da adalci, shi ya zo da mutuntaka, aka yi wa Kiristoci adalci, aka yi wa Yahudawa adalci, aka yi wa Maguzawa adalci, aka yi zamantakewa da su, aka tsare musu dukiyarsu da jininsu da komai. To don haka dan malami ya hau kan mumbari ya ce a zaɓuwa ne, menene laifinsa? Ai su amana Allah ya ba su, domin sun san ƙala Allahu, ƙala Rasulu, ƙala sahaba.
To ai tunda maganar siyasa ce, in dai zai ce a zaɓi wane kwamanda, ina ga ba laifi ba ne kai ma in ka ce ba zan zaɓa ba ko?
Wannan ba laifi ba ne, amma a fito a ce za a ci man mutunci a tozarta shi, wannan harka ce ta maguzawa. Maguzawa ma irin na da, daƙiƙai waɗanda ba su da wayewa. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma dan malami ya yi kira ya ce a zaɓi ingantacce, a dan me ba za a zaɓi ingantacce ba? Aka ce idan Allah ya jarrabe ku an tsaida Kiristoci guda biyu, to ku zaɓi wanne ne ifi sauƙi sauƙi mu'amala da al'umma, ku zaɓe su. Idan kuma aka tsaye muku da musulmi guda biyu, to ku ɗauka wanne ne ifi riƙo da addini, shi za ku zaɓa. Amma ba za ku zaɓi wancan ba. Wannan duk addinin musulunci ya zo mana da wannan. Addinin musulunci wayayye ne, don haka mabiyansa ma kar su zama gidadawa, su zama ba wayayyu ba. Shi yasa malamanmu na yanzu wayayyu ne, ba sa yin hukunci sai sun kawo maka aya Alkur'ani ko hadisi.
To ai su ma ana cewa me yasa ba za su ce Aiman Khalil ba, in dai addini suke kalla ko wani abu da ya kusanci addini suke kalla.
Wannan na so in gaya maka, ilimi daban, mu'amala daban, riƙon amana daban. Zaka ga wani ina da kirki, ina da mutuntaka, ina da riƙon watan magana, yi magana mai kyau don al'umma su amfana, amma zaka ga mulki bai dace da shi ba. Kaga don haka mu muna ganin cewa mulki ya dace da Nasiru Gawuna, saboda na farko ƙwararre ne.
Ba mu ce Malam Ibrahim Khalil ba malami ba ne, amma malamai idan sun zo sun ce a yi Nasiru ba a yi Malam Ibrahim Khalil ba, ba su da laifi. Domin na farko mutane suna kyautata wa Nasiru Gawuna kyakkyawan zaton riƙon amana, babu yaudara, babu ƙarya, kuma baya amfani da addini ya ringa faɗa mutane fatawar da ba daidai ba, fatawa ta son zuciyarsa don al'umma su so shi. Nasiru Gawuna baya wannan. To duk irin waɗannan mutane idan da Nasiru ya kamata duk ka ajiye su ka zo ka ɗauko. Ai akwai wani tarihi ya nuna mana akwai wani sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mutumin kirki ne, duk amana da ka sani da ƙwarewa da dangantaka ta tsakanin mutane da addini da komai, amma ya ce zai shugabanci, ma'aiki ya ce baka dace da shugabanci ba, don haka ba za a baka shugabanci ba, saboda ba dan wani abu ba, duk ina nagarta take ina da wannan nagartar, amma bai cancanta i zama shugaban al'umma ba. To don haka ilimi daban, gogewa da cancanta mutum ya zama shugaban al'umma a siga ta ɗan adam, zaka ga Nasiru babu ishi a jihar Kano. Shi isa kullum muke faɗa wa mutane su rabu da gayyan na ayi gayyan wofi, su zaɓi cancanta, su zaɓi zaman lafiya, su zaɓi mutuntaka, kar su yadda su je suna da makata ga mangwaro nunanne, su je su ɗauko mai tsami su karto shi su ce shi ne abinci. Kaga ko babu komai za su kashe mutanen su haƙori. Amma idan ka tsinko nunnunan mangwaro, za ka ga mutanen ka suna sha, suna jin daɗi, suna annashuwa domin ina da zaƙi. To Nasiru shine mangwaro mai zaƙi. Sannan kuma Kwankwasiyya ita ce wannan mangwaron mai tsami da take kashewa al'umma watan haƙori. Don haka kuwa ai ga daɗi tunda abu a zahirance yake.
Wannan tafsirin ka ne kenan kwamanda.
Eh, ga daɗi, watan komai a bayyane yake. Halak a bayyane take, haram ma a bayyane take, daɗi a bayyane yake, wahala a bayyane take, kwanciyar hankali a bayyane yake, rashin kwanciyar hankali a bayyane yake. To mutanen Kano muna son kwanciyar hankali, muna so mu tsira da mutuncinmu. Ina 'yan kasuwa, babu wani rigin ɗaka, ku fito ƙwanku da kwarkwatarku. Ina fadawa, ina dagatai, ina hakimai, ina kuma masu unguwanni, duka kuna da damar da za ku zo ku jefa ƙuri'a. To ku jefa kanku makoma domin ku tsira da mutuncin al'adarmu, mu tsira da mutuncin sarakunanmu, mu tsira da mutuncin malamanmu. Ina malamai, ku fito ku gaya wa ɗalibanku gaskiya, babu wanda ya cancanta a zaɓa don a samu zaman lafiya wallahi irin Nasiru Gawuna. Amma idan kana son rashin zaman lafiya, kana so a ci mutuncin mutane, kana so a tozartar da mutane, kana so a ƙasƙantar da sarakunanmu, a ƙasƙantar da malamanmu, a ƙasƙantar da 'yan kasuwanmu, kadarar da Allah ya mallaka musu ana ganin ƙyashi, ita ma sai an rugurguza sun koma talakawa. To ina tabbatar maka idan wannan kake so sai ka ci gaba da zaɓar Kwankwasiyya. Amma in dai kana son zaman lafiya, yara su nutsu, su san yadda suke, su bauta wa Allah da manzansa, su babbauta wa iyayensu.
Yanzu yaran a nutse suke yanzu?
Eh, duk yaran da ka sani na masu mutunci, masu girma, waɗanda suka samu watan tarbiyya a hannun manyan mutane, a nutse suke. Akwai kuma yaran da ba su samu tarbiyya a hannun shugabanninsu ba, saboda shugabanninsu sun tarbiyyantar da su akan su yi musu biyayya ta kowace hanya, abin da suka faɗa kada su yi musu musu, dukkan abin da suka ce su je su aikata, su je su aikata. To kaga irin waɗannan su ne 'yan Kwankwasiyya. Kuma za ka ga cewa da bakinsa yake cewa ina da yaran da za su je su ɗauko gwamna, idan suka ɗauko su cinye shi kamar karas. To kaga mutumin wannan da yake koya mutane, yake koya yara ta'addanci a siyasa da rashin ladabi da rashin biyayya, bai kamata ya zama cewa yau shine a gaba ba.
Ai ya kamata ka ƙarasa maganar kuma, kwamanda. Ya ce ba dan doka ba, amma saboda biyayya da doka ya sa suke bin komai daki-daki.
Babu a shi Don Allah ya ai bai Rabi'u Musa Kwankwaso bai san doka ba. Duk dokar da za ta zama cewa ta saɓa da aƙidarsa da buƙatarsa ba zai bi ta ba. Idan da ya san doka da oda, ai 'ya'yan talakawa 'ya'yan wasu ne, kuma shi yana da 'ya'ya. Me isa baya cewa 'ya'yansa su je su yi ta'addanci na siyasa? Me isa baya cewa 'ya'yansa su zo su yi shaye-shaye? Me isa baya cewa 'ya'yansu su zo su yi ƙwace-ƙwace? Me isa baya faɗa? Duk fa wannan abin 'ya'yan talakawa yake faɗa lokacin da ya kulla nasu, ya ba su ilimi, yau suke harka arziki, ya sa su a cikin ni'ima, saboda ina amfani da ruwan cikin 'ya'yan talakawa yake ba nasa da.
Dan su sha hankalinsu i kwanta. To wannan ba shugaba ba ne. Rabi'u Musa Kwankwaso bai cancanta duk mai hankali, mai nutsuwa, mai tunani, mai basira, ɗan manyan mutane, mai tarbiyya a wayi gari ibi Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuskure ne ba ƙarami ba. Shi yasa muke kiran al'umma, wannan zaɓen da za a yi na rana Asabar mai zuwa jibi kenan, wallahi zaɓe ne na ƙwatar mutuncin kai, zaɓe ne na ƙwatar darajar addinin Musulunci, zaɓe ne na ƙwatar watan darajar sarakuna da darajar 'yan kasuwa da darajar malamanmu. Waɗannan mutanen yanda Rabi'u Musa Kwankwaso i wanke musu ƙwaƙwalwa, ba sa ganin girman kowa, ba sa ganin mutuncin kowa illa buƙatar Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu haɗari mafi haɗari a duniya a demokuraɗiyya irin wannan yake bai san abin da yake ba. Galhangogi su ne za su yadda su zaɓi Kwankwasiyya.
Wai ba abin da za ku yi kamfe da shi ne kwamanda sai maganar masarautu.
duk mai hankali ba yanda za a yi. Dole ne ai masarauta wa inda ka sani ai asali gare ta.
Ana cewa mutane cikinsu ba komai, ba ku ba su abubuwa ba, kuma kuna ta musu zancen za a rushe masarauta, za a yi kaza, za a yi kaza.
To ka daina wannan kuskuren. Allah subhanahu wata'ala shi yake ba dukkan ɗan adam abin da yake buƙata. Duk gwamnati, duk arzikinta, ai akwai arziki a Kuwait, amma har yanzu akwai talakawa. Akwai arziki a United Arab Emirates, har yanzu akwai talakawa. Akwai arziki a Saudiya, har yanzu akwai wannan yanzu idan ka je ka tashe shi bai mallaki riyal 1,000 ba. Suna nan kuma ai suna da arzikin saboda mawadata ne. Kuma duk girman Saudiya da irin man da take haƙowa ganga miliyan 11 kullum, mutanenta ba su wuce miliyan 40 ba. To mu kuma mutanenmu miliyan 200 lokacin da muke haƙo ganga 950,000. Za ka haɗa mu da yawa da su? To su ma ba su wadatar da mutanensu ba. Allah shi ne mawadaci, Allah shi yake wadata kowa. Amma magana cewa wai wani mutane da yunwa a jikinsu, ai mu a cikin mutanen namu ma akwai ragwage wanda ba su yarda su je A cikin talakawa akwai ragwage.
A cikin talakawa.
Ina tabbatar maka, ai ni ɗan talaka ne, ba wannan ya isa ya gaya mana rayuwa ta talaka. Na riga na san mu, na san kanmu, a cikin talakawa na fito.
To me yasa suka zama ragwage, ko kuma me ake na ragwanta?
Saboda na farko, duk mutumin da zaka ga cewa bai dogara da sana'a ta hannu ko yaya take ba, rago ne. Mutumin da zai tafi ya roƙo, rago ne. Mutumin da zai tafi itimasanci, rago ne. Mutumin da zai tafi ya ce allazi washidin, rago ne. Mutumin da zai ce matarsa ta haihu, rago ne. Domin Allah ya baka notice na wata 9, wanda in kana sana'a yau in ma baka samu ba, gobe in ka fita zaka samu. Taskar Ubangiji kenan. To da yawa mutanen mu zaka ga yanzu, bara in baka lissafin da kai ka san gaskiya ne. Yau zaka ga wani ina da mata uku bai da aikin yi, sannan kuma gidan haya kowanne ɗaki falle ɗaya ɗaya zai kama. Sannan Allah isa ina da rabon haihuwa da waɗannan matan, su matan Allah ya ba su jari, za su ringa kasa kaya waɗannan yara suna talla. Kaga kenan wannan ragwantaka ce. Ka zama ka haifi ɗa, ba za ka ba shi ilimi ba, ba za ka ba shi tarbiyya ba, sannan ba za ka kula da rayuwarsa ba. Babu inda zai kwanta, kai baka san inda yake kwana ba, baka san inda yake tashi ba. Akan me? Dan haka Kwankwasiya ta kwashi irin waɗannan yaran ta je ta tirenantar da su akan harka ta rashin zaman lafiya, ta tada hankali, ta hairani, ta shaye-shaye. Dukka Kwankwasiya ce ta tirenantar da su wannan. To ka ku ai haƙƙi yana kanmu, domin Allah ya ce ranar gobe kiyama zai tambaye ka dukkan abin da i baka kiwo, daga kan matarka zuwa 'ya'yanka zuwa maƙotanka, ya kai mu'amala da su. To sun haifi 'ya'yan, sai mutum ya zo kwana da mahaifiyarsu, sai ya fara cewa da mahaifiyarsu, wai su wane ku suna nan? Bai san rayuwarsu ba, bai san cinsu ba, bai san shansu ba, bai san inda suke kwana ba. Da haka sai su faɗa watan hannun miyagun mutane, a ringa lalata yara, ba mace ba namiji. Kaga wannan musulunci bai zo da irin wannan ba. Duk abin da ka Allah Ubangiji ya baka kiwo ne, dole ka zama ma'abocin kula da al'amarinsu, ka zama ma'abocin kula da rayuwarsu. Amma su waɗannan waɗanda yake ba su da sana'a sun kama ɗaki uku, auren da maula ake yi. Sannan in matar ta haihu da maula za a samu rago, sannan da maula za a ciyar da mutane. To waɗanda ma suka yadda da suna da aikin yi, ya suka ƙare a rayuwar duniya a yanzu? Ballantana kai ba siɗi ba sadada, sai dai kai bacci ka farka ka tafi maula, kai ne gidan wane, kai ne sallama da wane, wallahi iyalin ne babu lafiya.
Yanzu an rubuto min magani a asibiti da sauransu. Wannan duka ragwanta ce. Don haka kuma wannan tana faruwa ne a cikin ƙabilar Hausa Fulani. Don haka idan an kafa gwamnati, ita haƙƙin gwamnati ta kula da rayuwar talakawa, ta kula da asibitinsu, ta kula da ruwan shansu, ta kula da rayuwar 'ya'yansu, ta ba su ilimi mai inganci, ta kula da magunguna a asibiti, ta kula da tsaronsu, ta kula da hanyoyin da za su ringa bi don su samu sauƙin rayuwa.
To duk gwamnatin ku ta kula da waɗannan abubuwan a ƙasa da jihar Kano?
Duka gwamnatinmu babu wanda bata kula da wannan ba. Domin za ka ga 'yan fawa gwamnatinmu ce ta kankaro shi, money trader gwamnatinmu ce ta ƙirƙiro su, ba matasa jari da ba tsofaffi wanda ƙarfinsu ya ƙare duk wata a ba su kuɗin da za su ci abinci, gwamnatinmu ce ta APC ta ƙirƙiro wannan, da ba matasa jari, da ba 'yan kasuwa jari, da ba kuma watan manoma jari, duka gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ƙirƙiro wannan. Don haka bari in gaya ma gaskiya, babu gwamnatin da ta ƙirƙiro mutane ake ba su kuɗi don su dogara da kansu irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Don haka idan kuma ka sako Kano, nan ma haka yake. Ana taimakon matasa, ana ba su aikin yi, ana tirenantar da su, a ba su jari, sannan ana tarbiyyantar da su akan su bi Allah da manzansa, su bi iyayensu. Duk mu gwamnatinmu ta APC tana wannan. Amma kaga saɓanin watan lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso i gwamnati daga karo na ɗaya har karo na biyu, za ka ga ba abin da yake yi illa ya zai yi ya yi tunanin yadda zai mallaki matasa, i juya su yadda i ga dama. To yau gashi ya
To ba da kyautatawa ake sarrafa mutum
babu kyautatawa. Watan duk inda ka ɗebi gungun jahilai waɗanda ba su san abin da suke yi ba, duk ɗabi'ar da ka ba su da training ɗin da ka ba su, a kansa za su tafi.
Daktoci fa masu zurfin karatu aka ga suna bin ɗariƙar Kwankwasiyyan nan.
Wannan kuma buƙata ce.
Da waɗanda aka tura suka yi karatu.
Jumana, wannan buƙata ce. Ka san idan mutum ina da buƙata, professor sai ya je ya bi jahili don buƙatarsa ta biya. Dakta sai ya je ya bi bagidaje don buƙatarsa ta biya. Wannan duka son zuciya ne irin namu na ɗan adam. Amma su kansu sun san cewa su da suke bin Kwankwasiyya sun san ba dan lada suke bin Kwankwasiyya ba, ba dan a taimaki mutane suke bin Kwankwasiyya ba irin wannan daktocin da professor. A'a, ya za a yi buƙatar su ta biya idan buƙatar gwamnatin Kwankwasiyya ta zama? Kuma ba su san Kwankwaso ba, gaba ko rashin sani ga ɗan gari ganganci. Wallahi duk inda kake bin sa, Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne da bai son alheri ga kowa. Kuma ina tabbatar maka, duk ka lissafa waɗanda suka bar shi, duk lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga Allah zai ɗaukaka ka, to da wa Allah ya haɗa shi rigima ba da kai ba, sai ya durƙusar da kai, saboda kar ka zama watan dibino, ka zama dogo, ka kere shi fiye da kowa, ka daina masa biyayya. Ga su nan da yawa waɗanda yaransa ne, die hard ɗinsa ne, wasu classmate ɗinsa ne, wasu da sauransu, duk gashi nan ya zuba su.
Duk yana waɗancan abubuwan da ka faɗa ya bawa Ganduje gwamna.
A'a, Allah ne ya ba Ganduje gwamna, amma ba dan yana so ba. Ka san kuma idan Ubangiji ya ce kun ka zama, zama kake yi. Shugaba Muhammadu Buhari, duk elites ɗin da suke ƙasan nan gaba ɗaya, ba ma irin na arewa, ba san sa suke ba. Amma da Allah ya ce i zama, ya zama. Don haka idan Ganduje ya zama gwamnan Kano, rubutaccen abu ne daga Allah. Kuma Allah ya taimaki mutanen Kano ya ba mu Ganduje don ya zama aya a gare mu, uwa inda ya ba mu Shekarau don ya zama aya a gare mu, uwa inda ya ba mu shi Kwankwason don ya zama aya a gare mu, don ya zama dukkansu ɗaya bayan ɗaya mu karanci halayensu da ɗabi'arsu. Wane ne ya fi ɗabi'a mai kyau? Wane ne ya fi haƙuri? Wane ne ya fi inganci? Wane ne yake mulkan mutane don biyan buƙatarsa? Sai muka ga duk a gwamnonin nan guda uku, a zahirance ba mutumin da yake son mutane su bi shi, su bi ra'ayinsa ko da kyau ko ba kyau irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi yasa muke cewa da mutanen Kano, wajibi ne yanzu ku fito ku zaɓi Nasiru Gawuna don mu tsira da mutuncinmu. Babu kuskure a rayuwa, ɗan adam kana da ilimi, kana da hankali, kana da tunani, ka yadda da ɗariƙar Kwankwasiyya. Wannan kuskure ne a duniya, kuskure ne a Najeriya, kuskure ne a jihar Kano, kuskure ne a local government.
Kuskure ne kuma a wajen kwamanda.
Kuskure ne ma a wajena, kuskure ne ga al'umma. Domin ba yanda za a Allah ya baka hankali da tunani da basira da ilimi da komai, ka yadda ka bi Rabi'u Musa Kwankwaso akan siyasa.
To masu sauraro,
Ai babu haɗari mafi haɗari a waye gari a ce yau wai kai kana bayan Kwankwaso. Ai Kwankwaso haɗari ne a siyasa.
Baya tarbiyantar da 'ya'yan talakawa akan hanya mai kyau. Yanzu wannan maganar da nake maka ba hira nake ba, yanzu suna ji za su ringa zagi na, suna tsine mun da sauransu.
To ai kai ma ba yaban su kake ba
A'a, ni gaskiya nake faɗi, halayensu nake faɗi, bana musu sharri. Halayensu nake faɗi saboda na san waɗannan yaran akan Kwankwaso wallahi sai su ɓata da mahaifansu da suka haife su. Akan Kwankwaso akwai su da yawa a ciki wanda ba sa ganin girman mahaifin nasu sai girman Kwankwaso. To ka san ko duk shugaban da aka ce ba zai wa yara huɗu ba a kansu ba, Allah da manzansa su bi iyayensu ba, sai dai su bi shi kawai, wannan shugaban babu haɗari mafi haɗari ga shugabanni irinsa.
Masu sauraro, kada ku shafa, a wannan dare kuna sauraron jagoran Arewa Media Group ne, Alhaji Abdulmajid Ɗanbulki Kwamanda Gatan Funa Kayi, wanda muke tattaunawa da shi a wannan lokaci da ake kusan jajiberin zaɓe na gwamnan jihar Kano da ake fatan ranar Asabar a kaɗa ƙuri'a, kuma kwamanda ya zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna matsayin gwaninsa wanda yake fatan ya maye buzun gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kwamanda, a wannan lokaci, a waɗannan sa'o'i, 'yan kwanaki ƙalilan, 'yan awanni da suka rage, ina ga kamata ya aji kun mai da hankali wajen yin tawassuli da irin abubuwan da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya da wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya da wanda gwamnatin APC ta yi, kamar kyautatawa ma'aikata, 'yan fansho, samar da ruwan sha a gari da irin abubuwa na tituna waɗanda al'umma za su riƙa na jin ƙai ne, na bunƙasa gari ne, na kyautatawa ne, su zaɓi jam'iyyar, ba wai a riƙa kallon wasu ɓangare daban ba.
To wannan duka ɗan adam baya iya mancewa da komai. Wajen ruwan sha, Allah ya ƙaddari gwamnoni guda uku ba su iya wadata mutanen Kano da ruwan sha ba, amma na tabbata Nasiru idan ya zo zai wadata mutane da ruwan sha, zai wadata mutane da magunguna a asibiti. Duk irin roƙon da ake mutane, ka ji an ce wani 1,000 bayi da kuɗin sayan magani, wani 500, wani 2,000. Insha Allah lokacin da Nasiru zai zama gwamnan Kano, wannan za ta zama sai tarihi. Kuma uwa inda kake cewa watan mu sanarwa da mutane inganci, ai mutanen Kano sun san waye Nasiru wajen amana. Shekararsa 6 ina ciyaman na Nasarawa, amma ya kawo Nasarawa ci gaba, ba mai tashin hankali ba ne. Sannan ya zo ya zama kwamishina na noma a lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso. Tunda ake tarihin kwamishina na noma, ba a taɓa kwamishinan noma da isan abin da yake taimaki talakawa irin Nasiru Gawuna ba. Sannan ya sake zuwa ya sake zama kwamishina na noma a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya zama zakaran gwajin dafi. Duk talakan da yake jihar Kano ya san wannan, hatta bashi da Central Bank take bayarwa haɗin gwiwa tare da gwamnati, Nasiru ya gabatar da wannan amana. Idan kuma ka ɗauko Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi iyayensa.
Kyautatawa ma'aikata.
Kyautatawa ma'aikata, ya yi iyayensa, ba za mu ce wa ya yi 100% ba. Kuma maganar 'yan fansho magana ce da ta damu Najeriya gabaki ɗaya. Akwai yanda 'yan fanshon gaba ɗaya sun sama da shekara nawa ba a biya su kuɗin fansho ba. Kuma babu wannan i karya mutuncin 'yan fansho, i jefa su halin kaka na kayi irin Rabi'u Musa Kwankwaso.
To amma Ganduje ya kasa gyarawa idan wancan ya ɓata.
Ka kwantar da hankalinka mana. Ai mutane muke faɗa, kowa da irin capacity ɗinsa a gwamnatinsa. Rabi'u Musa Kwankwaso i janyo wa 'yan fansho suka shiga halin kaka na kayi, ya ɗeba kuɗinsu, ya wayi gari ije i wasu gidajen da yau gidajen nan ɓeraye da aljanu ne suke cikinsa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗebi kuɗin 'yan fansho ya duk abin da i buƙatarsa ta neman shugaban ƙasa 2015, wanda duk Rabi'u Musa Kwankwaso ne shi yasa su a halin ƙaƙa na kayi. Wasu stroke ya kama su, wasu ciwon zuciya ya kama su, wasu ma sun mutu. Rabi'u Musa Kwankwaso shine sabab ɗin 'yan fansho da suka shiga halin ƙaƙa na kayi. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya zo da ɗariƙarsa ta rashin tausayi, ya zo ya ƙirƙiro watan haɗin gwiwa da gwamnatin jiha da local government. Aka wayi gari ya kashe local government, i koya sauran gwamnoni wannan ɗabi'ar da aka tsiyata mutane a local government, aka tsiyata talakawa, aka tsiyata masu mulki, aka tsiyata jama'iyya. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya ƙirƙiro wannan ɗariƙar, har kuma gwamnoni suka gane cewa ba za su riƙe kuɗin local government. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙirƙiro wannan annoba a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙirƙiro wannan talauci a siyasa. Baya ba local government ɗinta kuɗinta direct. Amma Nasiru Gawuna, kana ji ya faɗa, ice da zarar Allah ya bashi gwamna zai ba local government 'yancinta, domin A wadata a local government, a wadata a ƙauyuka, domin wasu mutanen ƙauyen To kiran lamba, ka taɓa jin mutum yana neman gwamna yi alƙawarin banza?
Ba kuma kiran lamba ba ne wannan kuma.
Ai ba Nasiru ba ne. Nasiru mutum ne mai alƙawari, domin ɗan manyan mutane ne, mai mutunci ne, mai kima ne, mai alkunya ne. Ba irin su mutanen da ba su da kunya ba ne, ba irin mutanen da ba su da ragayya ba ne, ba irin mutanen da suke da baƙin tunani irin nasu ya za a yi su samu jihar Kano su zama sun samu jarin da 2027 za su fito su yi takara don su kwashi kuɗin al'umma su je su samu biyan buƙatarsu ba. Nasiru ya bambanta da wannan. Don haka ina tabbatar maka cewa dukkan alƙawarin da Nasiru yi, da yadda Allah subhanahu wata'ala, wallahi Allah Ubangiji zai nufe shi ya cika. Ai gogagge ne a siyasa, gogagge ne a mulki, gogagge ne a mu'amala Nasiru. Don haka kar ka ɗauki Nasiru ƙaramin mutum irin su Rabi'u Musa Kwankwaso. A'a, ba ɗabi'arsa haka take ba, ba a ba shi wannan tarbiyyar ba a gidansu. Ya zama hankaka mai da ɗan wani naka. Amma idan ka zaɓi jama'iyyar wata mai kayan daɗi, su ne 'yan Kwankwasiyya, ba ka zaɓi rashin zaman lafiya. Kuma ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, ka ba mu zaman lafiya a jihar Kano. Allah, kada ka jarrabe mu da waƙi'a ka ba 'yan Kwankwasiyya mulkin Kano. Allah, kada ka jarrabe mu da wannan masifa ka ba 'yan Kwankwasiyya mulkin Kano. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma masu daraja, kai kake ba da mulki, amma akwai dalilin ba da mulki sai talakawa sun fito sun jefa ƙuri'a. Talakawan jihar Kano, ku fito ku zaɓi gaskiya, ku fito ku tsirar da kanku daga cin mutunci da tozartarwa, ku fito ku tsirar da 'ya'yanku a daina koya musu jagaliyanci, a daina koya musu shaye-shaye, a koya musu bijirewa da cewa ku mahaifansu amma ba ku da iko a kansa. Wannan duk ɗabi'ar Kwankwasiyya ce. Don haka muna roƙonku ku zo ku zaɓi zaman lafiya. Ina 'yan kasuwa da muƙarrabansu, ina malamai da ɗalibansu, sannan kuma ina kuma watan manyan masu kuɗi da al'ummarsu waɗanda suke harkar business da su, ina talakawan da suka san ciwon kansu, ina malaman makaranta, ina 'yan fansho. Nasiru ya yi alƙawarin idan ya hau wallahi sai ya biya muku buƙatar ku, zai biya ku kuɗin ku insha Allah bi iznillah. Ku fito ku tsirar da kanku. Ina watan malaman makaranta, Nasiru Gawuna zai ƙara muku girma, zai tsare muku mutuncin kuma za su sake ɗiban wasu malaman makarantar. Sannan ina ma mutane da suke aiki a asibiti, Nasiru Gawuna idan ya zo zai ɗebo wasu daktoci na musamman don ya kula da talakawa, domin dukiyar ta talaka ce, babu dalilin da ba za a kula da lafiyar talaka ba. Sannan Nasiru Gawuna zai zo wadata mu da ruwan sha da yadda Allah subhanahu wata'ala, zai wadata manoma da kayan noma da yadda Allah subhanahu wata'ala, zai wadata local government da grant ɗinsu direct yanda grant ɗin state yake zuwa daga federal government, haka su ma zai je account ɗinsu. Ina mutanen da kuke son ci gaban jihar Kano? Ina mutanen da kuke son mutuntakar jihar Kano? Ina mutanen da kuke so a tsare muku mutuncinku? Ina malaman da kuke so a tsare muku mutuncinku? Ina sarakunan da kuke so a tsare muku mutuncinku? Ina manyan 'yan kasuwa da kuke so a tsare muku mutuncinku? Ina kuma sauran ƙananan 'yan kasuwa masu saye da sayarwa ko a kan titi ko a kanti ko a shago ko a tebur? To mafitar zaman lafiyar jihar Kano shine a zaɓi Nasiru Gawuna. Kar ku yadda ku zaɓi 'yan Kwankwasiyya. Idan kuka zaɓi 'yan Kwankwasiyya, kun zaɓan mana rashin zaman lafiya, kun zaɓo mana rashin mutunci.
Da ilimi fa suke kamfe, kwamanda.
Babu wani magana.
Da harkokin ilimi kaɗai suka ce in suka zo sai sun daidaita shi, watakila suke cewa kuma mutane suna nuna kamar an
Kaga. Kilaroro ne wallahi, ƙarya suke a siyasa, mayaudara ne a siyasa. Ka gaya min wani mai kima a cikin Kwankwasiyya da zai alkawari ya cika maka. Mutanen da suke lalata tarbiyyar 'ya'yan talakawa, kada su yi wa iyayensu biyayya, sannan kuma kada su nemi aikin yi. Waɗannan su ne za ka ce wani suna koyar da tarbiyya? Suna koyar da ta'addanci a siyasa. Wannan na yadda. Amma duk mutumin kirki baya cikin Kwankwasiyya. Duk mutumin da isan mutuncin kansa baya cikin Kwankwasiyya. Duk mutumin da isan kimar addininsa baya cikin Kwankwasiyya, domin su duk wanda yake cikin Kwankwasiyya ɗaya ɗaya ne wanda isan daraja addininsa. Domin idan da ka san darajar addininka, ka san mutuntakar addininka, ba za ka yi target ɗin ka ce wani malami zai hau kan mumbari ka je ka sa yara su je su zauna a sahun gaba idan yayi maganar ku su turo shi ba. Wannan rashin mutunci ne, an tozarta addinin musulunci, an kuma tozarta watan malamai magada annabawa. To.
To ka san ko waɗanda suke da wannan ɗabi'ar 'yan Kwankwasiyya, kai ba magujan ina ne zaka je ka ba su ƙuri'a? Kai wawan ina ne kai zaka je ka ba su ƙuri'a? Kai wanne galhanga ne zaka je ka ba su ƙuri'a? Kai wanne hankaka ne kai zaka je ka ba waɗannan ƙuri'a? Ga baƙo rashin sani, ga ɗan gari ganganci, ka saya kanka tashin hankali da hannunka. To yanzu hannuwanmu shi za su zaɓa mana zaman lafiya a jihar Kano. Idan ka kuskura ka je ka zaɓi 'yan Kwankwasiyya, ka sai tashin hankali, ka sai rashin mutunci a siyasa, ka sai rashin biyayya a siyasa, sannan ka zo ka saya kanka rashin zaman lafiya. Ai babu haɗari mafi haɗari a duniya hannunka na dama wannan Allah yi maka dan ka bauta masa, ka je ka sa ka dangwala watan jama'iyyar NNPP. Babu kuskure a duniya irin wannan. Shi yasa muke Ina zuwa, shi yasa muke son ku zo ku zaɓi Nasiru Gawuna, ku kuma zaɓi 'yan majalisarmu na jiha, domin su ne abokan aikin Nasiru Gawuna.
Kwamanda, ka daɗe. Sak za a yi APC ke.
Kuma Sak za a yi. Kuma sannan Mamuda Madakin Gini, ciyaman na Dala, a lokacin da ciyaman, duk ciyaman ɗin da yake local government 44, babu wanda ya kyautata a 'ya'yan talakawa irinsa, babu wanda yake kula da rayuwar 'ya'yan talaka irin Mamuda Madakin Gini. Don haka ina tabbatarwa da mutanen Dala, ku fito ku zaɓe su. Kun san kirkinsa, kun san mutuntakarsa, kun san adalcinsa, domin duk ciyaman ɗin da yake Najeriya gaba ɗaya babu wanda ya kyautata talaka irin Mamuda. Don haka mutum ne mutumin kirki, mutumin arziki, kuma idan kuka zaɓe shi wannan abin sai ya ci gaba, domin mutum ne mai ƙwazon nemo wa matasa aikin yi, mutum ne da iya da ya sadaukar da rayuwarsa akan talaka. A lokacin Mamuda, idan giran ya zo, musamman ike warewa asibitoci, sannan ya ware ice a je a sayo kayan aure. Duk wata sai ya aurar da 'yan mata da waɗanda ba 'yan mata ba, bazawarai kenan, sai ya aurar da babu iyaka duk wata. Aikin Mamuda ne. Yanzu ya fito ɗan majalisar jiha a Kano. Wajibi ne mutanen Dala ku rama halacci da halacci, kar ku bi inna da irin zaɓen wofi da kuka je kuka zaɓi 'yan majalisa na tarayya da ba su da amfani, 'yan majalisar tsautsayi. Don haka ku fito ku zaɓi watan ciyaman Mamuda Madaki, saboda mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ya yadda ya kula da rayuwar talakawa, mutumin kirki ne. Babu wanda ya yi amfani da giran ɗinsa a lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya saka musu giran a duk Najeriya. Shine mafificin mutumin da ya kula da al'amarin talakawa. Ya fito ɗan majalisar jiha. Ku fito ku zaɓi Mamuda, tsohon ciyaman na Dala. Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ga girmama mutane, ga mutuntaka, sannan baya fushi, sannan mutum ne auduga rimi, hannunsa a buɗe yake. Ina fatan ku fito ku zaɓi Mamuda, shine mafita a Dala in dai a majalisar jiha ne. Kar ku yadda ku bi inna radu. Yanzu idan mutum yana da hankali, washe zai zaɓi wannan 'yan takarar 'yan Kwankwasiyya? Idan dai kai ba hankakan takara ba ne a siyasa, yau a wayi gari ka ce wai ka ɓata ƙuri'arka akan 'yan Kwankwasiyya.
Ɓata ƙuri'a ne.
Ai saɓo ne ma.
To kwamanda, na ce ka daɗe fa kana faɗa, kana gargaɗin mutane cewa kar a zaɓi Kwankwasiya, kar a yi Kwankwasiya, kar a bi Kwankwasiya.
Saɓo ne a siyasa. Ai haɗari ce.
Idan wa'azi ne kwamanda, ya kamata a ce duk ka musuluntar da mutanen Kano. Amma wannan abu da kake faɗa, wai ana karɓa kuwa? Kana jin ana zuwa ana goyon bayan maganganun nan da kake?
Na fi kowa sanin ana karɓa a matsayina na ɗan talaka wannan na san rayuwar talaka, a matsayina na wannan nake son talakawa fiye da kowa. Duk duniyar nan babu wani zakaran ɗan siyasa da nake so fiye da talaka, domin na san rayuwarmu, na san inda na fito, na san kuma inda na girma, sannan kuma Allah ya kawo ni wannan lokaci. Don haka ni ba zan zama butul ba, ɗan talaka ne ni. Don haka ba dalilin da ba zan ɓata rayuwata akan talaka ba. Kai, bari in gaya ma, ko siyasar nan da nake yi, mutuƙar ba za ta amfani talaka ba, wallahi ba zan yi ta ba. Don haka ina faɗa wa iyayena talakawa da 'ya'yana da jikokina da surukaina da kuma malamaina da sarakunana, mu fito mu zaɓi gaskiya, mu zaɓi mutuntaka, shine mu zaɓi jam'iyyar APC daga kan gwamna zuwa 'yan majalisunmu gaba ɗaya na jihar Kano. Wannan shi yasa kake ganin ni kiran da nake wallahi suna amsa. A Arewa Media Group Organization ai ba a banza muka kafa ta ba, dan diɓanta al'amuran talakawa ne. Ta zama watan kamar zakara ne ya riƙa ringa cara. To haka Arewa Media take akan talaka. Duk wanda isa ba talaka, za mu saba masa kowaye. Duk wanda ya ci amana talaka, za mu fito mu ce ka ci amana talaka, kowaye kai, daga kan shugaban ƙasa zuwa kan kansila.
Ɗabi'ar mu kenan, ita muka koya don mu kare mutuncin talakawa. To ba dalilin da zaka ce talakawa, iyayen kwamanda, ƙannan kwamanda, ƴaƴan kwamanda, jikokin kwamanda, ya kasance ya ce duk wannan ihun a wofi muke. A'a, mu mun san talakawa suna yarda da maganganun da muke faɗa musu domin babu son zuciya. Duk shugaban da ba zai wa talaka adalci ba, kowaye shi, sai na hau kansa.
Kuna samun ƙarin ƙuri'a?
Kowaye shi. Ai ƙuri'u ma babu iyaka yanzu. Wannan karan na kira duk wannan iya yadda da kwamanda a talakawa, nasa ne, ɗansu ne, kakansu ne, jikansu ne, ubansu ne. To kada ku zaɓi Kwankwasiya, ku fito ku zaɓi Nasiriya. Nasiriya ita ce mafita, ita ce fitowa a zaɓi jam'iyyar APC. Kada a zaɓi jam'iyyar NNPP. Babu haɗari da rashin mutunci a siyasa, da rashin girmama ɗan adam, da rashin girmama addinin musulunci irin 'yan Kwankwasiya. Su ne haɗari yanzu a jihar Kano. Makafi ne, ba sa gani, ba sa ji, ba sa gani. Dama abin da suka faɗa, sun ce ba sa ji, ba sa gani, Kwankwaso kawai. Kaga mutumin da i shure iyayensa, i shure malamansa, i shure sarakunansa, sai mutum ɗaya ne suke ji. Yanzu ba gaji ba saboda maguzanci. Wani ne fa ya fito a Hotoro yake cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ko addinin musulunci ya fita ina tare da shi. Kaga wannan baƙar biyayya ce, biyayya ce ta cikin jahilci, ta rashin wayewa. Ai mutum ko da musulmi ne, idan ka ga yana aikin asha, zaka ba shi shawara ya daina. Idan bai daina ba, sai ka ja baya gare shi, domin kada fushin Allah subhanahu wata'ala ya shafe ka in kana tare da shi. Ka gaya masa gaskiya. To shi yasa muke gaya masu mulki gaskiya, tun daga kan shugaba Muhammadu Buhari zuwa Ganduje gwamnan jihar Kano zuwa sauran mutane. Wallahi babu wanda ike da kimar da zan ganta babba da ta kai ta talaka. Wallahi ba su da wannan kimar. Talaka ya fi su kima a wajena, domin na san daga ina na fito, na san kuma wane ne ni. Don haka magana cewa talakawa suna karɓan maganar kwamanda, wannan ma ka ɓata. Kuma za ka gani a wannan zaɓen talakawa za su fito, za su zaɓi jam'iyyar APC don su zaɓi zaman lafiya, su zaɓi mutuntaka Nasiru Gawuna, su zaɓi magani a asibiti, su zaɓi noma, su zaɓi harkar ruwan sha, su zaɓi harkar tsaro, su zaɓi harkar walawa a sakawa local government watan giran ɗinta, sai Nasiru Gawuna. Amma dan mutumin da i tsautsayi ya je ya zaɓi Kwankwasiya, ya yi asarar ƙuri'arsa.
To saƙonka ga al'ummar jihar Kano kenan, kwamanda.
Kuma wallahi ina ga ma mutumin kirki ma Allah ba zai yafe wa mutumin kirki da ya je jefa ƙuri'arsa ga 'yan Kwankwasiya ba.
Wannan shine saƙonka na ƙarshe.
Domin babu hujja, babu hujjar da zaka zaɓi 'yan Kwankwasiya, domin ba mutane ne masu mutunci a siyasa ba, ba mutane ne masu kima a siyasa ba, mutane ne irin galhanga ɗin nan a siyasa, mutane ne waɗanda suke da ɗimuwa a siyasa, mutane ne da suke da shirme a siyasa, mutane ne da suke da rashin hankali a siyasa. 'Yan Kwankwasiya mutane ne da suka gurɓata tarbiyyar 'ya'yan talakawa don biyan buƙatar kansu. Don mutumin arziki, mutumin kirki, wannan isan kansa, yake son zaman lafiya a Kano, ba zai zaɓi Kwankwasiya ba.
Kwamanda, saƙonka fa aka ce daga haka sai bayan zaɓe.
Ina faɗa wa talakawa, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Jibi za a yi zaɓe, mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu mu zo mu zaɓi Nasiru Gawuna. Kuma ina faɗa wa duk wanda yake da muƙami na gwamnati, tun daga kan kansila zuwa ciyaman, zuwa ɗan majalisar tarayya, zuwa ɗan majalisar jiha, zuwa sanata, zuwa shugabannin jama'iyya, kada mu ga kowa bai fito ba, domin wancan karan shugabannin jama'iyya akasarinsu Tahir suka je suka kwanta don iya shege, don rashin kishin jama'iyya, don rashin kishin Rabi'u, don rashin kishin watan addininmu, don rashin kishin Nasiru Gawuna, don rashin kishin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da yawa leƙe-leƙenmu na arewa ya je ya same su a Tahir suna zaune suna baccin banza, sun karɓi kayan mutane na aiki. Wannan karan dole ne duk wanda yake da mukami a gwamnati mu gan shi a filin zaɓe, domin da ba a zaɓi APC ba, da kai baka samu kuɗin da izama ka zo ka kama hotel, ka kintse 'ya'yanka da matanka duk ka kai su hotel, shikenan ka bar talaka kenan su su mutu ko su rayu. Wannan rashin mutunci ne a siyasa, wannan rashin ganin kimar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne. Ina faɗa Abdullahi Abbas, wajibi shugabannin jam'iyya ba ma irin waɗannan watan jagoran taramni ɗin nan, saboda rashin mutunci aka bashi kayan aiki ya je ya kwanta.
Yanzu dai lokacin neman haɗin kai ne, kwamanda.
Shine magana ta gaskiya. Ko lokacin neman haɗin kai ne, dole mu kira waɗanda suke cin amanar APC, shugabanninta marasa mutunci a siyasa, ba sa ganin kimar Ganduje, ba sa ganin kimar jama'iyya. Haka kuma municipal zaɓen da aka yi, Kuɗi an tara kuɗi wajen miliyan 100 da wani abu, amma ina gaya maka babu ward ɗin da aka ba ko sisi don su sha ruwa. To wannan karan muna gargaɗin shugabanni na local government da shugabanni na state da shugabanni na chapter da shugabanni na ward, ku fito, mutanen da za mu ɗaya su tsare mana akwati, lalle a yi musu abinci a kowane ward, a tanadi lemo ko da fiya wata a ba su, domin aiki za mu sa su. Babu dalilin da za a je su zama bayi. Ruwan sha wancan zaɓen wallahi ba a gani ba a municipal. Wannan irin iya shege ne, wannan irin rashin mutunci ne a siyasa, wannan irin rashin imani ne a siyasa. Kawai a baku kuɗi ku je ku riƙe daga ku sai 'ya'yanku, ku ce da mutane kuma dole su yi muku bautar banza. Ba a taɓa irin wannan a siyasa ba. Shugabannin local government na municipal, wannan karan Ganduje ka zuba idanu, duk shugaban da i gaza wallahi a cire shi, saboda ba mutane ne masu mutunci ba, sun zo akan biyan buƙatar kansu ba biyan buƙatar al'umma ba. Yanzu wannan na Taramnin kuɗi fa sai ce ai sai rana aka bayar. Ka ji iya shege irin na wannan jagoran na Taramni. Haka kawai ya je suka riƙe kayan aiki ba gaira ba dalili. To babu dalilin da za a wayi gari wannan karan ku mana wannan. Wallahi fito na fito za mu da ku. Ku fito da matanku da mazanku da iyalinku da 'ya'yanku da jikokinku, ku zo ku kare mutuncin watan ƙuri'ar Nasiru da za mu kada, domin kowa da kowa ejen ne a cikinmu. Ba za mu yarda da wannan cin amana na 'yan Kwankwasiya wanda suka yi mana ba. Kuma wannan rigar ta Observers da kuka kirkiro ta ta ƙarya ta buge ku ce wai ku observers ne, wallahi za ku ɗanɗana kuɗa ku a hannunmu. Ba za mu yarda da cin amana ba, kuma ba za mu yarda da mutum ya je ya zaɓe so ɗaya so biyu ba. Duk cikinmu kowa ejen ne. Za mu fito, za mu yaƙi wannan ɗabi'ar taku ta rashin mutunci a siyasa, ta rashin ganin kimar a siyasa, ta rashin kunya a siyasa. Wannan karan ba za ku kai labari ba, ba za mu baku ba. Za mu fito da shugabanninmu da mu 'yan jama'iyya da muna kishin jama'iyya, babu ragin ɗaka. Duk wanda yake da mukami a gwamnati idan bai fito ba sai mun ci mutuncinsa, kowane ne. Don haka a fito a kare ƙuri'ar mu, za mu kafa, za mu tsare, za mu raka. Ba wannan ya isa izo i mana algus ko ya mana tunguɗe ko kuma wane ne. Mu ma yanzu mun Arewa Media Group ta ba da umarnin kowa i zama ejen ya sa tag mu fito, domin haka suke yi. A to su me isa ba sa bin dokar? Ko mu ba 'yan Najeriya ba ne?
Komai an yi a baya, yanzu an ce komai an daidaita.
To komai an daidaita, dama mu masu bin doka ne, amma ba za mu yadda a yi mana wannan iya shegen na baya da suka yi mana ba. 'Yan Kwankwasiya, ba za mu yadda, babu wani mara kunya da zai zo yi mana rashin kunya a duk mazaɓan mu 484, birni da ƙauye. Mutanen APC ku zama jarumai, ejoji ku zama jarumai, shugabanni ku zama jarumai, mu zo mu tsare mutuncin ku. Kuma muna kira da sauran ƙananan jama'iyyu, kar ku je ku jefa ƙuri'a ku ta zama a banza, ku jefa ƙuri'a ku yanda za ta yi aiki. Ku fito ku mara wa Nasiru baya a zaɓi jama'iyyar APC domin kuma ku kawo watan hannunku na albarka a zaman lafiyan jihar Kano. Amma ba za mu yadda 'yan tashin hankali, 'yan ta'adda a siyasa, marasa kunya a siyasa, marasa mutunci a siyasa a zo a ce za su yi mulkin Kano. Allah kada ka jarabe mu da wannan masifar 'yan Kwankwasiya su zama su ne jagororin jihar Kano. Allah kada ka jarabe mu da wannan masifa. Kuma muna fatan duk wanda ike cikin siyasa ya guje wa ta'addancin siyasa irin na 'yan Kwankwasiya, ya tsare mutuncinsa, kai ya koya 'ya'yan mutane rashin kunya da ta'addanci a siyasa da shaye-shaye a siyasa. Don haka ina mana fatan alheri, mu yi zaɓe lafiya, mu ƙare lafiya, kuma insha Allahu mu jama'iyyar APC mu muke da nasara, domin waccan nasarar da Allah ya bamu, Ubangijin yana nan baya bacci, zai taimaki Nasiru, zai taimaki jihar Kano, zai taimaki matan jihar Kano da talakawan jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Allah Ubangiji ya bamu Nasiru, amma mu fito mu zaɓa kanmu mutuntaka da kirtintaka da kasuwanci da tsare mutuncin malamanmu da tsare mutuncin sarakunanmu. Kowa ya fito ya zaɓi Nasiru Gawuna. Kar ku yadda ku zaɓi 'yan Kwankwasiya waɗanda suke lalata 'ya'yan talakawa tarbiyyarsu, suke lalatawa 'ya'yan talakawa watan dukkan abin da kuka musu na watan horo su bi Allah, su bi manzon, su bi malamai, sun bijire. Mutane ne marasa mutunci a siyasa, marasa kunya a siyasa, wanda ba su da ta'ida a siyasa, 'yan ta'addan siyasa. Kada ku zaɓi jama'iyyar watan NNPP, haɗari ce ba ƙarami ba.
Ina muku fatan alheri 'yan Najeriya, mu yi zaɓe lafiya, mu ƙare lafiya 'yan jihar Kano. Allah ya ba mu nasara. Nasiru Gawuna, ran Ladi zaka ji muna munna da yadda Allah Nasiru ya zama gwamna.
To shikenan, masu sauraro, tsawon sa'a guda kenan gatan funa kai Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda kuma jagoran ƙungiyar Arewa Media Group yana sukuwa da zamiyar da lokaci ya tike ko muke fatan janye labulen shirin. Da haka a madadin hukumar wannan gida da kuma sashin siyasa ƙarƙashin jagorancin Salamatu Sawa Bakin Zuwo, Amiru Inuwa Kacako da ke cewa kwamanda, sai bayan zaɓen in an tara walima ko kuma an zo karkaɗe maka ƙura.
Ai ka san lokacin da Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, rago 11 na yanka. Banda ruwa da lemu, saboda na yi walima na nuna farin ciki. Babu kiɗa, ka san mu sunna bata nuna mana sai Wannan karan na sake na sake ƙura ta me?
To wannan ma an tanadi ragunan. ko a zo karkaɗe ma Bayan ko ta faɗuwa mana.
To wannan kuma bakinka ne, kuma Allah ba zai karɓi wannan bakin naka ba. Kuma Allah tuni baya sabon aiki. Don haka magana a karkaɗa ƙura babu wannan ya isa. Amma mu za mu zo mu saukar da alheri, za mu zo a ƙarƙashin Nasiru Gawuna muna munna, za mu yi walima ko ina ba tare da ta'addanci ba, tare da kaɗe-kaɗe ba. Sunna bata koya mana kaɗe-kaɗe ba, sunna bata koya mana mu je mu lalata 'ya'yan mutane saboda buƙatar mu ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. 'Yan jihar Kano, ko fito mu zo mu zaɓi Nasiru Gawuna, shine mu fita kan mu zaɓi 'yan ta'addan siyasa, 'yan Kwankwasiya.
To wassalamu alaikum wa rahmatullah.